Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar da kuka sani, shiri ne wanda muke kawo muku wasu masu ruwa da tsaki, masu riƙe da madafun iko, ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama, ko masu neman a ba su dama su gwada tasu iya basirar domin yin bayani da kuma fashin baki akan wasu al'amura waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, mulki, shugabanci da kuma al'amuran da suka jibanci al'ummar jihar Zamfara kai tsaye. Shiri ne na musamman muke yi na bikin sallar Idi Babba, kuma muna karɓar bakuncin baki daban-daban waɗanda ke zuwa su baje haja su kuma su baje kolin su akan al'amuran da suke kai suna dawo, musamman abubuwan da suka jibanci siyasa da kuma canjin shekar da shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun, da kuma cece kucen da wannan matakin ya haifar ya zuwa yanzu. Yau ma muna karɓar bakuncin Honorable Nafi'u Garba Yandi Olofa, wanda ke ɗan takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ne a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, kuma yana wannan ɗakin ne zai muna fashin baki akan al'amurra daban-daban waɗanda suka jibanci siyasa, dambalawar da ta kacame kwanan baya da ɗaya daga cikin wasu wani ɗan uwansu wanda ya fito na fito da tsohon kwamandan hukumar Zarota, da kuma yadda al'amarin ya kaya, da kuma halin da ake ciki yanzu bayan sanadiyar wannan ja'in ja da an kai ta yi sanadin sallamar shi wannan kwamandan na hukumar Zarota da abubuwan da suka biyo baya, kana kuma da fashin baki wanda zai yi akan yadda yake hangen makomar jam'iyyar APC, musamman bayan canjin shekar da gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi daga jam'iyyarsa asalin ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Honorable, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin.
Ina nima amsawa, Alhaji Anas. Hajiya, ina muku barka da ƙoƙari. Ina kuma yi madaukacin al'umma masu sauraron mu sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum rahmatullah. Kuma ina taya dukkanin al'ummar jihar Zamfara wannan buki na sallah da aka yi. Ubangiji Allah shi karɓa duka laliyar da aka yi da ayyuka na lada. Kuma ina ƙara so in ƙara miƙa jaje na ga 'yan uwanmu na jihar Zamfara na sauran wasu ƙananan hukumomi da garuruwa waɗanda 'yan ta'addar daji suka je suka yi ta kai hari, suka kashe, suka yi mai. Muna musu jaje. Ubangiji Allah, Ubangiji ya yi muna maganin wannan matsala da ke addaban mu a cikin jihar Zamfara da Najeriya baki.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad. A Honorable, bari mu shiga tattaunawa nan kai tsaye. A taka mahanga, matsayinka da ɗan jam'iyyar APC wanda akalla ba a ƙasar ba dai an daɗe ana siyasa ta jihar Zamfara gaban idanunka, kuma an daɗe ana yi da kai, wace makoma kake kallon ma wannan canjin shekar ta gwamna Bello Matawalle, la'akari da irin cece kucen da ta haifar da kuma ja'in da ake yi a halin yanzu tsakanin 'yan jam'iyyar APC asalin da isko da su da suka shiga?
To, alhamdulillahi, wato game ga makoma jihar Zamfara ta siyasa, Makomar jam'iyyar APC kai nake son in ce.
Makomar jam'iyyar APC. Ita jam'iyyar.
Game ga makomar jam'iyyar APC bayan shigowa mai girma gwamna, wato abu ne wanda muka yaba, amma kuma ba mu yaba ba ta wani gefe. Abin da ya samu ka yaba, duk inda jam'iyya ta samu gwamna an san cewa ta samu ci gaba, ta samu karuwa, saboda idan dai har gwamna zai iya zuwa ya ga wata jam'iyya, ya ga jagorancinta da shugabancinta sun mai, to ina ganin cewa ta fi tashi. Don haka ya zo cikin jam'iyyar mu, don haka kuma mu ba za mu ci ya koma ba. Illa dai akwai kurakurai waɗanda na faɗe su a wasu kafofi da dama waɗanda aka yi, wanda kurakuran nan a farko dai sun ta'allaka ga shi jagoranmu, shugabanmu na riko na jam'iyyar APC, Gwamna Mai Mala Buni, saboda ya zo ya yi abun da bai kamata ba, ya zo ya yi abun da a ƙashin kai ne bai bi dokar kundin tsarin mulkin jam'iyya ba. Ya zo ya gudanar da waɗannan abubuwa da ya gudanar na canza shugabanni tare da miƙa ragamar jagorancin jam'iyyar APC ga waɗanga sabbin shigowa waɗanda har yanzu ko kundin tsarin mulkin na jam'iyyar APC ba su sani ba. So idan muka yi la'akari da wannan, Sai muga cewa wato shi mai girma gwamna inda ya so cewa wato a yi abun nan cikin nasara, kamata yi a ce ya bi hanya wadda ita ce ta kamata.
Wace hanya ta kamata?
Wato hanyar da ta kamata ita ce a kowace tahiya akwai shugaba, akwai jagora. Ko da ake a jihar Zamfara, duk bayan abubuwan da na faru suka wuce, aka dawo aka ɗinke, kowa mu ya yadda da manyan mu da mu matasa cewa mai girma Dr. Abdulaziz Abubakar Yari Shatiman Mafara shine jagoran jam'iyyar APC. Amma da aka tashi aka zo wajen yin maja ko kuma wai wurin yin wankan da gwamna ya kullo, sai ba a biyo ta jagora ba, sai aka bi wata hanya wadda ba bulla za ta yi ba.
Ta bulle ya tun da an karɓe su, an shi ma shugabancin jam'iyya an ba su. Ai mutane za su ce ai hanyar ta riga ta bulle.
Ai ba ta riga ta bulle ba, Alhaji Anas.
To me ya rashin bullewar ta?
Alhamdulillahi, yanzu game da nika faɗi ma, akwai koke da muka aika a headquarter jam'iyya ta ƙasa game ga irin wannan abun da ya faru, tare da lurashe su irin illolin da a ciki. Saboda idan mun faɗi musu, idan ba su yi gyara ba, su inda aka baro to canza a komawa, ko kuma inda za a ɗin ma ya himu ne inda an ka baro. Saboda abu ne wanda a buɗaɗɗe ga kowa. Kowa ya san cewa jam'iyyar PDP ba dukanta ta kwashe ta zo ta shigo cikin jam'iyyar APC ba.
Suna cewa kashi 99 cikin 100.
To
wanda muke gwamna ɗaya ne an kabaro, sai dan majalisar tarayya guda.
Mun ji kashi Sai mun ji kashi 99.
sai na jiha guda.
In kashi 99 na shigo, ai mun san cewa jihar Zamfara jiha ce wadda kowa ya sani cewa jam'iyyar APC ita ce ke da rinjaye. Saboda ko rijistar membobi da aka gare mu sun kai 700,000 da wani abu waɗanda a 'ya'yan jam'iyyar APC. Sai ka yi la'akari, duk wanda ya isa ya anshi rijistar jam'iyya, wanda ya isa ya jefa ƙuri'a ne. So ƙuri'a nawa ce muke bayarwa a jihar Zamfara tun daga 1999 to date? So irin waɗannan abubuwa su ne za mu la'akari da su, ka gano cewa magana gaskiya ba hanya ba ce mai kullewa, saboda ya bi ta hannun 'yan jari hujja, dillalan 'yanci.
Bari ta za ta yi ma tambaya wadda ta danganci da wannan.
Danganci da wannan.
Bismillah.
Honorable, kana ganin yunkurin shiga jam'iyyar APC da Matawalle ya yi ta bayan fage zai haifar wa jam'iyyar ɗa mai ido a cikin jihar Zamfara?
Ko kaɗan, Hajiya. Ai wato abun da ya yi, wato shi ya ƙara dagular da komi. Saboda da a ce ya biyo ta hannun jagora Abdulaziz Yari ya shiga jam'iyyar nan, za a tarbe shi da mutunci, za a tarbe shi a mai maraba. Mun san cewa mulki Allah ka ba da shi. Da ya dawo APC da ya zauna PDP, duk inda ya taho primary election dai doka ce kuma sai an yi ta. So kan abun da mutane har yanzu abba su fahimta ba, idan za a iya yaƙin tsohuwar gwamnati da ta gabata har a iya anshe mulki daga hannunta, na tabbatar da cewa a wannan lokaci da wanga lokaci da muke ciki, mai girma gwamnanmu Dr. Bello Matawallen Maradun bai yi ƙarfin tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari ba a wancan lokaci, saboda shi ne shugaban gwamnoni. Amma saboda matsalar da aka kawo kuma APC Ta ƙasa tana ɗasawa da shi.
Kuma a lokacin ma APC ta ƙasa tana ɗasawa da shi.
Amma a lokacin da aka zo aka yi wannan ne a wanka, ba a biyo ta gehe ne ba. So kaga tun nan matsala ta shiga. Ya kake tunanin cewa a ce ka shigo gidan mutum, amma baka biyo ta hanyar mai gida ba, sai ka biyo ta hanyar 'yan kurakun gida? Ai ina ganin cewa gidan nan ba zai zaunu da gare ka ba idan ba mai gidan nan har ya kai zuciyar shi nesa ba. Kan wannan ba wani abu ba ne mai doguwar matsala. Wato mutane ya kamata su yi la'akari da wani abu guda da naka ƙara nanata musu. Wannan dambarwa ta faru bayan an ƙara zaɓen 2017, lokacin da mai girma tsohon gwamna Dallatun Zamfara ya hau mulki.
2007.
2007. Bayan ya shekara guda, lokacin muka je muka gayyace shi, muka ce muna da ra'ayin ya dawo jam'iyyarmu ta PDP saboda ita ke da mulki, kuma muna tunanin cewa ga wannan lokacin, Allah ka ji kan Umar Musa Yar'adua, saboda zaman mu makwabta, mun san yana da kishin shi ma jihar Zamfara, ya ɗauke ta kamar Katsina. Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa an muka karɓi mai girma gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, wanda mu muna so, don ina a PDP a lokacin, ina mataimakin shugaban matasa, mu muka da ni aka kullata, da ni aka yi komi, na san duk abin da ya shiga ya fita. Amma Saboda 'yan matsaloli kaɗan da aka samu na rashin gabatar da wani adalci wanda aka riga aka zauna a kai magana aka saba, shine ɗaya daga cikin manyan dalilan da na haifar da faɗuwar gwamnati. Kannan kuma abu na biyu da za mu lura da shi, wato a jihar Zamfara ɗaya ake wata siyasa. Yau da an ce maka mutum Allah ya bashi kujerar mulki, musamman irin ta gwamna, yau yana hawa kafin ya cika kwana 100 sai ka ga ana ta billboard, billboard, posters, posters, ana two times, two times, four plus Tun cikin shekara, cikin kwana 100, wanda ba a tsaya a ga mina ne ya zo da shi ba, wace alƙibla ce gwamnatin nan ta dosa.
cikin shekara 100.
Ai ba a hana mutum ya yi tenuwa ta biyu, amma ya danganta a'a wace turba ce ka bi, wace alƙibla ce ka bi ta kyautata ma al'umma. Ni a tunanina abin da ya sa abubuwan nan ta yi haka, a can jam'iyyar da ya baro ita kanta ba wani abu ya tsinana ba, kuma ya san cewa wannan jam'iyya da ya shigo, kamar yadda aka ganin kamar an ƙwace ta, ba a ƙwace ta ba, saboda wato ita jam'iyya ba wai shugaban jiha da ya gare ta ba ko kuma sakatare ko wani memba. Idan za ka lura, waɗanda aka naɗa mutum uku ne. Kaga kenan babu jagorori na ƙananan hukumomi, ba mu da jagorori na mazaɓu, kan ba mu da jagorori na mazaɓu wanda na ruhuna kai, wanda a zamanin jagora Abdulaziz Abubakar Yari na har gobe har jibi akwai wakilai, akwai shugabanni a kowace runwa da a jihar Zamfara. Haka kuma akwai ciyamoma na ward ward waɗanda kuma har gobe har jibi rijistar nan ta jam'iyyar nan hannun mu take ba hannun su take ba.
To, ka saurari kalaman tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, taron da yake yi yanzu da masu ruwa da tsaki na ƙananan hukumomi. Kuma akwai masu ra'ayin cewa tsakani da Allah yana tahiya at extreme speed, in ji Bature, wato ya zure irin kalamai masu nauyi da yaka jihar tsohon gwamna Yarima da su. Ana ganin cewa duk wada al'amari ya rincaɓe irin Abdulaziz, la'akari da tarihin yadda dangantaka take, bai kamata a ce ya hito ya Yarima ta'annati irin wanda ya so mai bayani. Wasu daga cikin kuku 'yan gidan siyasa Abdulaziz kuna ganin lokaci yayi da Abdulaziz ya kamata ya fito ya fashe abin da ke cikin cikin shi, domin ga zargin da kuke yi, Yarima ya daɗe yana mai kashin mummuke.
Tabbas.
So kai yanzu a ina kake? Shin kana ganin illar kalaman da Abdulaziz ke yi kamar yadda ake faɗa, ko kana ganin ya yi su daidai da lokaci?
Wato game ga waɗannan kalamai na biye su daki bayan daki. Wato abin da zan cewa ma, wato mai girma jagoran jam'iyyar mu ta APC, Dr. Abdulaziz Yari, wato ya nuna dattaku. Waɗannan maganganu da ya faɗi.
Ya sa dattaku ciki.
Ya sa dattaku ciki saboda maganganu ne ya faɗi waɗanda bai kwashe masu warin ba saboda irin inda an kai to. Babu mai Akwai su sosai.
Akwai wanda hisu nauyi.
Babu wanda zai denying cewa Abdulaziz Yari ba ta ƙarƙashin Yarima Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ba, ya zama abin da aka ya zama.
ya zama abin
Amma kowa ya sani cewa biyayyar da Abdulaziz Yari ya kai ma tsohon gwamna mai girma Ahmad Sani Yarima Bakura, duk jihar Zamfara babu mai irin ta.
Har yanzu ɗin.
In ba kila malam tsohon mataimakin gwamna ba, Malam Wakala.
Malam
So abubuwan ne sun yi yawa, tura ta kai bango. Ina so Alhaji Anas ka lura da wani abu. Sai da mai girma Abdulaziz Yari ya shekara 8 yana mulki, amma Yarima na bi nai da ci da mummuke da baƙar yadiya, amma da ɗai rana bai taɓa hitowa ya yi wani furuci mummuna game ga Yarima ba. Nan ne mun ga kowa ya sani abin da ya faru lokacin jiya. Malam Wakala babu irin zagin da shi da magoya ne wai ba su yi mai Yarima ba, amma shi Abdulaziz Yari duk da ya san cewa Yarima yana nan yana zagon ƙasan nan, amma duk da haka ya taushe zuciya ta yi saboda ya ɗauke shi kamar matsayin mahaihi ko kuma babban yaya, amma sai ya kasa riƙe girman shi. Wato abin da ya sa zan ce ma ya kasa riƙe girman shi, wato gakkamanci har Abdulaziz Yari ya yi gwamnati ta ya gama, duk ɗaya ga kwangilolin da Sanata Ahmed Sani Yarima ya yi a cikin jihar Zamfara, har An kai shekara 8 an haƙare shi ka ba da kwan da aka ciyar da duka ɗaliban jihar Zamfara. Kuma kwan nan mu mun san ko nawa yake, wanda an naira 30 ga lokacin, amma a nawa aka sayi nai? Ana sayi nai kusan naira 200.
Kwan.
Kwan ƙwara ɗaya. Duka mai girma jagoran mu Abdulaziz Abubakar Yari ya haƙura saboda biyayya, baya son ya ji wani abu ya shiga tsakaninsu, dibon irin abun da ya faru da baya a baya da shi da gwamna Mamuda. Don haka ya ta haƙuri, ya ta haƙuri, to sai yanzu tura ta kai bango. Alhaji Anas, idan za a yi adalci, wato babu inda na ji wani kalami wanda ya yi muni, saboda a tunanina in dai yadda ya shi mai girma Yarima ka ikirari cewa dattijo ne, uba ne ga 'yan siyasa, musamman waɗanda ya fara jam'iyyar APP tare da su. So ina ganin cewa da babu zagon ƙasa ba makirci, ya kamata a ce yana iya haɗa kan duka 'ya'yan jam'iyyar APC. Rikicin da ya faru baya na G8 wanda mun karsa mulki, amma sai ya koma gehe, in ya zugo wanga ya koma nan ya zugo wanga.
Amma ya zargi cewa Abdulaziz ya ƙi saurare ne, shi yasa shi kuma ya koma gehe ya zura ido.
Wannan magana da ya faɗi, ya dai faɗe ta ne don son ra'ayi ne. Ai in kana babba kana son yin gyara, ai ba sai an yi ɓanna za ka gyara ba. Lokacin da ka hango matsalar nan, lokacin ya kamata kai ɗinki ta.
Ya ce lokacin ya hango Kuma ya faɗa mai saƙon shugaban ƙasa, Abdulaziz ya ƙi saurare.
Eh to, haka ya ce, amma mu mun sani ba wannan sako da ya ce na shugaban ƙasa ba na shugaban ƙasa ba ne.
Kana ganin na ƙashin kai ne?
Saƙon kashin kai ne, saboda kowa san Janar Muhammadu Buhari, ya san Yarima ƙasar Najeriya, ya san cewa babu yadda za a yi Janar Muhammadu Buhari ya kira Yarima ya hudi mai haka nan, don ya san irin tuggun da ya tayi mai tun 2003 har zuwa wanga lokaci da ake ciki.
Honorable, a bisa wannan dambarwar da ake ciki, kana ganin za a iya ɗinke wannan baraka, ko kuma ba kwa gudun abin da ya faru a 2019 ya kuma faruwa yanzu?
Eh to, ita baraka ana iya ɗinke ta, ai babu abun da bai da gyara.
Ta hanyar yaya?
Wato hanya guda ce aka iya bi a yi gyara ni a nawa fahimta.
Tsakanin shi tsakanin Yarima da Abdulaziz da Matawalle.
Wato mai girma Abdulaziz Yari ya faɗi, ya faɗi, ya nanata, baya da matsala ko ɗaya da
Matawalle.
Mai girma gwamna Matawallen Maradun. Ba su da matsala ko ɗaya, saboda dama tun asali abokai ne, illa dai bambancin ra'ayin siyasa ne, kuma wannan bai hana su hulɗar su ba. Amma abun da ke iya kawo a kicin nasara shine a'a, waɗannan sharuɗa da aka zo aka zauna na adalci, aka fitat kashi uku kamar mitin ɗin da an kai Kaduna, wanda na san duk wanda a jihar Zamfara ya san abubuwan da an ka yi. So idan aka bi wannan turba, da izinin Ubangiji za a iya shawo kan wannan matsala a tafi gaba ɗaya, amma fa ba wai tare da automatic ticket ba.
To amma su suna magana cewa duk duniya babu gwamna wanda zai yarda da tsari ya shigo da gwamnati sannan wai ku bashi condition.
Gaskiya.
To.
Sannan jam'iyya fa, in ƙara maimaita muku, Aminu Jaji ya ce ba kamfanin uban wani bace.
Ba
Balle wani ya ja daga ya ce sai an sharaɗi kaza za a
Ba kamfanin kowa ba ce jam'iyya. Ai dan haka na ce maka babu mai iya hana wani shigowa jam'iyya.
To don me kuka ba
Saboda inda muna iya hana wani.
Wai don mi kun ka to kun san da haka, don mi za ku ba gwamnati sharaɗi?
Alhamdulillahi, ai abin da yasa aka bashi sharuɗa, wato dibon yadda abubuwa na gwamnati ke tahiya ba bisa kan tsari ba, an kawo waɗanda ba su san makaman aiki ba, an ba su ragaman mulki. Yau mun shekara 2 ana mulki a jihar Zamfara, amma kai ɗan jihar Zamfara kana jin kunya ɗan wata jiha ya shigo jihar ka, don baka san me zaka gwadi gwamnan kai ba.
Ga airport ana yi, ga gidan gwamnati an gyara.
Na yadda ana yin airport.
Ga gidan gwamnati.
Airport.
Ga Chale Chale, ga Gusau Hotel.
Na yadda, Alhaji
Wai misali su ayyukan Ga ruga can
Duk na ji bayanan To duk waɗannan
ku.
Duk ka kira gwamnati abin da za su faɗa.
Labarin ƙanzon kurege ne.
Ah.
Saboda ni ni na taka na tafi har airport da kaina don in ga level of aikin da yake, saboda ba na so In zo in zargi mutum da abun da ba ni da hujja gamsassa.
Ga titin Dan Marke zuwa Kano
So yadda ni isko wannan abu, ina tabbatar maka da cewa in dai ba wani yi da Ubangiji ba da ba za a cire tsammani ba, ina tabbatar ma cewa har ya ƙara shekarar nan 4 ba zai iya gama wannan hilin jirgin da ya ɗauko ba. Kanna waɗannan kuma gidaje da kaka cewa ya gina na saukar gwamnoni da shugabannin ƙasa, to mi a su ga talakan jihar Zamfara? Yau talakan jihar Zamfara cikin yau yan a ce mu miliyan 3 ne jihar Zamfara, ina ganin har mai girma gwamna ya yi mulki ne ya ƙare, ina ganin kila mutum 500,000 ba su shiga cikin Government House. Kan na gidajen nan ba su kaiwa wajen su. Kan na gwamnoni an ka ce amuwa da shugaban ƙasa, tun da Janar Muhammadu Buhari hau mulki, so nawa ya zo Zamfara?
Balle ya kwana cikin.
Balle ya kwana cikinta. Wani gwamna zai baro jiha tai ya zo ya kwana nan niya? Babu gwamnan da ka zuwa wata jiha ya yi kwana 2. Duk tsananin gwamna ya zo ziyara kwana guda, in ta kama ila zai kaddamar da wani aiki ne na alhairi da aka yi ma mutanen jihar nan, ila ya kwana guda. So abun da a ayyuka waɗanda aka iya aunawa a yaba ma mutum su ne ayyuka waɗanda za su taɓa rayuwar talaka. Yanzu a misali, yanzu irin matsalar da mun ka shiga ta taɓarɓarewa ilimi, wanda babu ginshiƙin al'umma da ya kai ilimi. Amma yanzu muna ganin cewa baya ma ana kurakurai ana mi, sai ga yawan ga kurakuran sun zo sun yi. Dan an ka so aka yanzu bari in baka ƙaramin misali. Yanzu idan ka je nan niya muna mu a cikin garin Gusau, ita ai headquarter, ita huskar da aka yada ma duniya a ce ga abin da aka jihar Zamfara. Yanzu in ka shiga Sambo Secondary School sai ka ji kunya, in ma ba ka da ƙarfin imani har kuka kana iya fashewa da shi, saboda ga ajujuwa nan birjit, ba wai kwano ba ko rafta ba su da. Ya kake tunanin har ba sai an samu conducive atmosphere ba har yaro yake iya gane karatu? Yanzu muna cikin lokacin damuna. Yanzu idan aka fara ruwa, ina faɗi ba ne ba wai ita ɗaya bace, duk haka suke a jihar Zamfara gaba ɗansu.
Mahi yawanci.
Mahi yawanci. Amma babu guda wadda an ka zo an ka taɓa don ganin cewa an gina ilimin nan. Duk wata matsala da muka fama da ita ta 'yan ta'adda da mi, ai duk jahilci ne. Yau inda za a ce a su samu ilimi, ina ganin ko abun nan bai kare gaba ɗaya ba, dole ne ya ragu, saboda shi ilimi shi a komi. In ka ba mutum ilimi, to ka gina shi, don shi a ginshiƙin al'umma. Sai kuma ka diba matsalar da ta faru kwanakin ga ba da jimawa ba, sai da 'yan social media na ta kira ba adadi cewa mai girma gwamna ya daure ya biya ma ɗaliban jihar Zamfara kuɗin NECO da za a fara. Da aka zo ba a biya ba, muka zo muka ga abun ya dame mu, saboda muna ganin cewa to kenan yaran mu za su koma baya game da karatu. An ce yaro bai rubuta SSCE ba, sai da SSCE kake iya zuwa kowace college ce ta gaba. Muka ga to wana ne ka iyawa. Ni nan ne ni tashi da kaina ni isko Dr. Dauda Lawal har ofishi dai, na ce mai, ranka ya daɗe, kaji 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 matsalar da ake ciki a Zamfara. Kana ni na san ka cewa kana abu ba don siyasa ba, kana yin abu ne don ci gaba. Na kawo mai irin misalai na irin ayyukan alhairin da ya giggina a wasu makarantu. Na ce to na tabbatar kuɗin nan ba su yi ƙarfin ka ba, kada ka biye ma gwamnati ko da akwai Matsalar jam'iyya da wasu matsaloli.
Saboda bambancin jam'iyya misali.
Na ce in Allah ya sa kana na da ƙarfin abun nan, na san kana da shi, don darajar Allah ka taimaka a ceci ɗaliban jihar Zamfara. Nan ne ya ce min, Nafi'u, wallahi na yi alƙawari in dai mai girma gwamna ya yadda min, wallahi sai na biya kuɗin ɗaliban jihar Zamfara da na NECO da na WAEC. Washe gari ya sahe kira na, na isko shi da 'yan kwamiti ya sa an biɗo mai, ya tura su a can su je su binciko nawa ne aka bin jihar Zamfara. Da sun ka ji abin da ka faruwa, shi a dalilin da yasa sun ka kukutsa, don ana tunanin ma ba za a fara practical physics da ɗalibanmu ba. Sun ka sanya da su kai shi ya yi yayi don Allah, amma su kuma suna dibon abun ta gehen siyasa, abun in ya biya zai zama na kasu gare su.
To, yanzu ba da watannin baya ko kuma 'yan watanni kaɗan da suka gabata, mun san akwai wani rikici da ya ɓarke tsakanin ɗaya daga cikin Kannanku da tsohon Ɗan ɗanka da tsohon kwamandan Zarota Aliyu Alhazai, wanda wannan abun ya jawo ma jihar Zamfara kaskanci irin wanda ba a tunani, Musamman la'akari da cewa yana alamta akwai naƙasu ga yanayin tsarin ta da shugabanci.
Ɗan ɗana ne. Ba kaɗan ba.
Kuma aka zo, ina ganin wannan abun dai kusan in ce ya girgiza al'umma har ita gwamnatin, tunda mun ga matakin da an ka ɗauka.
Tabbas.
Wagga dama ce a wannan kafar, mun san mun sha ji ana ta faɗa, ka gaya mana mi a gaske hakikanin abin da ya faru. Wasu suna cewa shiri ne aka yi da ku. Akwai wasu bayanai da muka ji cewa shi Alhazai ya roƙe, yana so ya unhwani da ku ya yi wannan shirin domin ya samu gwamna ya bashi kuɗi. Akwai masu wannan zargin, kuma kun ka amince mashi an kai wannan episode ɗin wanda ya faru domin gwamna ya bashi kuɗi da suna yana aiki. Wasu na cewa ba haka ba ne. Mi a gaske abin da ya faru?
To, alhaƙiƙanin gaskiya, Alhaji Anas, abun da ya faru, wato Abdulrashid ya dawo hutu, sai ya yi wani ɗan rubutu, ya ɗaya tsokaci kamar irin rugagga da an kai magana wadda ba a yi ba, wadda aka cewa an yi ko. To su ne ya san cewa mai girma gwamna ya ce kafin shekara guda zai gama rugga, zai gama airport, zai gama Gusau Hotel, zai gama dai manyan ayyukan da ya faɗi. Sai ya ce ko da ya shigo sai ya gaba haka ba. Ya ce yana kira gare shi da ya yi gyara, saboda idan ya ce haka zai ci gaba da tahiya, saboda shi dan magoyi bayan jam'iyyar PDP ne, ya ce jam'iyyar su ba za ta yi nasara ba. To ashe abun ya ma mai girma gwamna ciwo. Da ya gani sai ya yi screenshot, sai ya tura ma alhazai.
Shi gwamna shi ya screenshot?
Shi ya yi screenshot ya tura ma alhazai. Ni alhazai har screenshot din ya gwadi min.
Ya ce gwamna ya tura mashi.
Ga yanan na gani, gwamna ya turo mashi. Ni na gani da ido na. Ya ce min lokacin kafin in gani, yara suka same ni suka ce min Abdulrashid aka biɗa, saboda an san yana kusa garan sosai ko a cikin gidanmu. Suka ce gaya gaya, an ce gwamna na biɗa ta, ya yi wani rubutu wanda gwamna bai ji daɗi ba, har ya sa kwamandan Zarota a nada Aliyu Alhazai ya kama shi. Yaran hankalinsu ya tashi, su sun zo sun haɗi min ranar ya yi Sokoto. Sai na ce musu, to tun da yana nan dawowa komi dare, ai ba abun matsala ba ne. A duk inda aka ce gwamna na biɗakka, gara ka je, don da ka je daga ka je gwamna ne kamo ka za a yi duk inda kake, in ma kana da laihi ka yi. Na ce in dai kan wannan abun ne, ni na ba shi goyon bayan ya tahi. Da yaran suka zo suka kawo min waya, alhazai ya ce yana son magana da ni, wadda kowa ya ji audio magana ta da ni da alhazai, kuma ya ji da mun kai, wanda kowa ya san babu magana shiri daga ciki. Kanna Alhaji Anas, akwai shiri ciki hazza ni yadda a yi maɗan ɗan yayana irin wannan ƙasƙancin na bugu don ɗaya alhazai ko shi su samu wani abu?
Gaskiya bai yi ba.
Su da haka mutane ne su ne ke ta farfaganda su kasan kowa da abin da zai ciwa. Shi dai alhazai shi ya naɗe hwaihwan magana su da shi da mai girma gwamna ya set kaji inda kuɗin na hito.
Yanda DSS?
Eh, to da wa gwamna ya yi waya? Gwamna da alhazai ɗaya ya yi waya. Shi ya yi recording ɗin gwamna, ya je ya sai da audio.
Wa sai da audio?
To Alhaji Anas.
Eh, to ai magana ce na ka buɗa, saboda ka san abu ne, wato bari ka ji. Wa ya sai da audio kuma a nawa?
To wato ba zan maka ƙarya ba. Wato
Ko in za baka son ka faɗi wanda ya sai da ma, nawa ya sai da bidiyon?
To gaskiya ban son in faɗi To abun da ya sai da audio, ga majiya mai tushe, abun da suka bashi ba ₦750,000.
Nawa sai da audio? Nawa ya sai da audio? Ya leaking audio
Eh, saboda ya yi leaking na audio, saboda a jiga abun da ai ka mai girma gwamna shi ka bashi directives. Kaga ai shi ka ce mai dan ubanka ka ce an yi airport ba ai ba, to dan ubanka mu je yan an hagami an ka gami kana duk abubuwan ga ba haka suke ba. Kana sai nika cewa.
To amma akwai buƙatar clarification nan da sai da audio nan, shin ya sai da shi ne domin a sake shi duniya ta ji, ko kuwa kuma 'yan adawa sai da mu ko wanda suke cikin gwamnati?
To hakika waɗanda a cikin gwamnatinsu su ya siyan mawa, kanna su kuma su suka yi linking ɗina ga mutanenmu.
Subhanallah.
Ka fahimce ni?
Mistrust a siyasa kenan.
Ai shi a sharrin siyasa harka ce ta cikin gida, shi cikin gida ya sai da ita. A tunani na kila su sun so su yi unhwani da audio ne su yi Threatening gwamna.
su yi threatening gwamna. Ko ya bada kuɗi don kada abun ya fita.
saboda ko ya bada kuɗi ko kuma kai ya cire su ga mukamansu, to suna da wani record gare shi. To amma ka san tun da Ubangiji baya da bai iya ba, sai Allah ya buɗe abun, saboda ai da ba a ji wannan waya da ni da Alhazai ba da al'umma, ai kaga wannan cikin yan gwamnati, wannan me ake ce mishi, Zailani Baffa.
Eh, SA Zailani Tsohon SA, sorry.
SA na
Zailani Baffa.
Jelani Baffa ko?
Eh.
Ai ya yi falsifying information din, amma lokacin da ni saki wannan audio wanda mun kai da alhazai ya jiya da mun kai walla walla, don na haɗi mai ni dan APC ne, kan ni ba zan iya zuwa gidan gwamna ba, amma dai tun da haka min alƙawali ka ce min tsakanin gari Allah babu abin da za a yi mai, in dai kun tahi za ku je ne, gwamna zai mai faɗa, yan an ƙare zai samu alherin kuma da zai sa gwamna ya yi mai. Na ce ni kan wallahi ba ni zuwa a zube, don kowa ya san cewa ni ba jam'iyyar PDP na kai ba.
Za a zargi cewa ka koma PDP lokacin.
So shine wannan abun ya faru har ta kai bagiran da ta kai. Ai shi yasa a inda za a gane cewa mutanen gwamnati an ka sayan mu da shi Alhaji Anas, ba ga abun bai sati guda da faruwa ba, mai girma gwamna da ya barkace ya rasa gano ta inda bulon abun ya hito, shine ya ce duk ya sauke cabinet din.
Wato maganar ta koma mai kenan.
Magana ta koma mai. Ai dole ya sauke su don ya yi biyar diddiki ya gano waɗanda an munafukai ciki da waɗanda ka yi.
Amma ku kun san su.
Amma mun san su, illa dai tun da 'yan jam'iyyar su ne, ba namu ba, ba mu ruwan mu.
To amma kenan yanzu kuna kenan da raɗe raɗin da ake cewa wannan odiyon ba murya gwamna ba ce, ƙarya ce. Ka saurari Mamanu, ka saurari wasu da suka bi cewa ƙarya ce, ba gwamna ba ne. Ku kun canza samfarin muryar ne don ɗaya ku ci zarafin gwamnati da gwamna.
Wannan magana ko hankali bai ɗaukar ta. Wato shi abun da yammanci ai voice call ne, ko ba haka ba? Ba recording ba ne wanga, ordinary recording. Kanna ai kaji da ya hito da bidiyo na biyu na kariya, yana cewa shi bai taba sanin yadda aka wayar recording WhatsApp ba. To maganar WhatsApp aka ai ba da WhatsApp cewa ya ma wai shi ya ko kusan shekara bai yi magana da mai girma gwamna ba, wanda kai ka san ba gaskiya ba ne.
To me ya tambaye ki, Hajiya?
Honorable, ka ji miyagun lafuzzan da tsohon kwamandan Zarota, wato Aliyu Alhazai, ya jefi wasu daga cikin manyan 'yan siyasar jihar Zamfara. Me yasa kake ganin shi Alhazan ya yanke wannan shawarwarin waɗannan miyagun lafuzza?
To alhamdulillah, abun da ya sayi yanke waɗannan mayagun lafuzza waɗanda ya ta'allaka su ga wasu matan aure da wasu jigajigai na cikin jam'iyyar, musamman Dauda Lawal Dare. Saboda ai abun dama shiri ne su gare su, ba gare mu ba. Ai dama abun da aka so da ƙarshe a ɗauka a ce Dauda Lawal shi ne yasa an kai abun, saboda ya zo ga sallah ƙarama ya ɗan yi wata magana wadda ba ta yi ma gwamna daɗi ba. Ai idan za ki saurari maganar su cikin odiyon da shi Alhazai ya naɗa wanda ya hito muna mun kajiya, ai kina jin lokacin da aka ba shi umarni, ko ba haka ba? So don hakan ga wannan matsala ta alhazai shi ya jawo makainai ita, saboda ba mu kayan ya tafi da gwamna Matawalle ya yi tafiya da Yarima, ya ga ba mutumin arziki ba ne, ya watsashe shi. Ya yi tafiya da Dr. Abdulaziz Yari, yana gaba-gaba, ya watsashe shi. Ya zo nan ne yana tafiya da Dr. Bello Matawalle, kuma yanzu haka ta kwaro. To sai ki gane cewa su wato irin waɗannan su ne waɗanda su babu inda suke samun abinci a gidan siyasa face sun haddasa da hitina. Yasa akwai waɗanda su a gidan siyasa su inda suke ci wurin da za su haddasa da fitina sunan suke ci. Allah shi kare mu
To amin. A bayan sauke alhazai, mun ji kalaman shi cewa ba a isa ba mai iya cire shi kaza da kaza da kaza. So bayan cire shi, shi akwai wata barazana da ya biyo da ita ko ga shi dan uwan naku ko gare ku, ko kuwa dai daga nan magana ta mutu?
Gaskiya babu wata barazana da ta biyo.
Don ko halin da ake cikin yanzu, bancin da an kace sallah, saboda lokacin da abun ya faru, ai kaga judiciary suna yajin aiki, saboda ai muna da sauran case da shi na kotu na cin zarafi da ya yi.
Suna yajin
Ai wanga tsakani ne da mai girma gwamna ya dakatar da shi bisa zambar da yammai. Mu kuma a bisa haƙƙinmu har yanzu muna nan kan bakanmu, babu wata barazana da alhazai kai iya muna. Ko ma Manu da ya hito ya yi waɗannan babatun, ba ka ji ya yi shiru ba tun da an ka saki wannan? Eh, to ai duk yan barandan siyasa ne, ko ba haka ba?
Lallai ba kuma jin ya ce wani abu.
Ai duk yan sita ne na ne, ba APC aka yi da shi ba, sai da tanni na hoyar taho. To irin waɗannan ni ban ɗauke su 'yan siyasa ba. Don haka ko na ji maganganun su, iyaka dai in saurara, na san kariyar tuwansu suka yi, sai a basu su yi ta kariyar tuwansu.
To yanzu ga abin da ya faru da alhazai da irin yadda kake gani ana amfani da matasa wajen amfani da yanar gizo, ana ta sa su suna haddasa husuma da cin zarafin wasu, wai wace makoma kake hanga wa matasan jihar Zamfara, musamman dangantakar da suke da ita cikin siyasa?
Wato duk a Najeriya, idan dai aka yi magana ta siyasa, babu matasan da a cikin haɗari kamar matasan jihar Zamfara, saboda sun riga sun koma 'yan jika na aika. Yanzu ƙaramin misali, radda ni dawo washe gari na isko an bubbuge ofishin headquarter ta jam'iyyar APC. An turo 'yan turowai sun bubbuge ta, sun bubbuge billboard, sun goge wasu yantuna. Haka a irin wannan kana ganin zai iya haifar da samun nasara ko ɗa mai ido? Wannan ba zai iya ba. So saboda haka matasanmu, abinda muke kira gare su, wato ya kamata a ce mutum ya koyi siyasa ta aƙida, ba wai siyasa ta me za ka samu ba. Kowa na son ya samu ga rayuwa, kuma an san siyasa ana yi don a samu, amma ko a cikin siyasa ana son masu aƙida, wanda kai ka san cewa yau in kana takara, wane komi rinci ko mimi zai iya riƙe ma amana, ba irin waɗanga. Kaga tunda ai ka san kashi kashi ne, akwai karuwan siyasa, akwai akwatawan siyasa.
To.
Eh.
Suna da bambanci?
Suna da bambanci.
Me ya bambancin karuwar siyasa da akwatin siyasa?
To Alhamdulillah, ai ita karuwar siyasa ita ce suka aka kira tantani. Ya raba ƙafa nan ne, ya raba ƙafa nan, ta wanke wancan, ta wanke wanga, ya wanke wancan, ya wanke wanga. Shi aka karuwa cikin gidan siyasa. Akwatawan gidan siyasa su ne irin waɗanda yau an yi wanka an koma wagga jam'iyya saboda ɗai ta ci gwamnati, ka a yaba da su ba, su yi hankurin a yaba da su ba, gobe a kwabar da ita bayan sun gama zage-zagen, sun gama suka wanda suka suka, wanda Allah ya ba, kuma kaga sun sake dawowa.
Kuma sun kai su koma da
Kuma su sa su ne waɗanda Buba Galadima ya kira ajin any government in power, su can suke. To su ake kira akwatawan siyasa, kuma su ne sun kafi muna yawa a cikin jihar Zamfara, saboda in ka yi la'akari ga da irin manya waɗanda na ta wanka, yau a koma nan, yau gobe a koma can. Ne akwai waɗanda na ban mamaki, misali kamar irin mai girma Sanata Hassan Nasiha da irin Alhaji Sanata Sahabiya Kaura da sauran wasu daga cikinsu da 'yan majalisu na jiha waɗanda har sun ka yadda suka bi wannan wanka. Kada ka cewa shi wasu da ta Hassan Nasiha an yi wannan fada shi a zamanin Mamuda, ya baro jam'iyyar da ya samu nasarar cin zaɓe, ya dawo cikin PDP. Allah ya gwadi mai ba nan take ba, an ka gwara shi. Kanna mutanen jihar Zamfara yanzu sun waye, wato duk yadda kaka tunani jihar Zamfara.
Yanzu kana ganin ba maganar ma siyasa ce ta jam'iyya ba, maganar shi mutum ne tilo in ya cancanta a yi shi.
Shine ai maganar siyasa duk yanzu ba ita ba ce. Yanzu ba ga mu duk cikin jam'iyya guda ba, ba zaman doya da manja muka yi ba. Eh, amma me za mu dibo?
Kowa da gwanin shi.
Kowa da gwanin shi, kowa da gidansu. Kan cancanta ita za mu dibo. Ni wallahi ban taɓa biyan ɗan takara wai don abun da zai ban ba. Kowa na so ya samu. Ina ce ban so in samu.
To kai a cikin jam'iyyar APC yanzu kai wanda gidan kake misali, tunda ai gida gida gare ta.
Eh to.
Akwai gidan Bello Matawalle yanzu misali da ya shigo. Akwai masu yin ta don Abdulaziz Yari, APC ce kuma. Akwai masu yin ta don Aminu Jaji. Akwai masu yi don Sagir, akwai masu yi don Dauda Lawal, akwai masu yi don Ibrahim Shehu.
Ni Magana ta gaskiya ta Allah, don mutum uku, ɓangaren mutum uku nake.
Kai don wa kake APC ma? A to, gida guda dai, wani gidan kake?
Wai gida?
Eh.
A ina gidan Dr. Dauda Lawal.
To me yasa kake Dauda misali? Saboda me? Ai kaga akwai wasu 'yan takara.
Wato akwai abin da yasa nake Dauda. Wato ba zan taɓa mantawa ba, wanda an mai gidana na siyasa a farko shine tsohon gwamnan Zamfara Sokoto, Malam Yahaya Abdulkarim.
Shi an mai gidanka na farko?
Shi an mai gidana na farko, da shi da Alhaji Namadi Ango, su suka fara tahiya da ni cikin siyasa daga ƙara secondary school ɗita. 1998 muka fara DPN tare da su, aka zo aka wace, da aka ƙirƙiro PDP suka ɗauko ta, muka zo kuma muka ƙaddamar da ita. Kuma ba komai ya sani bi PDP ba a wannan lokaci. A'a, ina tuna baya lokacin da ina Government Science Secondary School Gusau, na san cewa mahaifana ba suke sai mun uniform ba, ba suke sai mun littattafai ba, ga sport wears, ga sabulayyar wanka, ga jani mani ga waɗanda ke wasu garuruwa. Tun ina JSS 1 2 3, JSS 2 ne 3 abun ya faru, tun da ba su wuce shekara 2 ba. Amma tun ina da wannan ƙuruciyar, Ubangiji ya sa na riƙe wannan abun, na ga duk sauran shugabanni da na hankalto, sai na ga a'a, har yanzu babu ma wanda ka iya kwatanta irin wannan free education ɗin da aka samu a zamanin Malam Yahaya Abdulkarim. Shi a dalilin da ya sa har na bi Malam Yahaya Abdulkarim. Haka abun da ya sa na bi Dr. Dauda Lawal.
To me kake gani zai iya yi wanda ya bambanta da sauran 'yan APC misali?
Alhamdulillah.
Tunda ai jam'iyya tana da manufa, amma kuma shi kowane ɗan takara akwai ƙudurin da yake son cimma.
Alhamdulillah. Ai wato in za ka lura, magana ta Allah, ko kai awwa a jihar Zamfara cikin masu neman takara ko wanda a sama, abun da kaka so da ƙarshe Ubangiji, ko kaya gwamna shekara 8 ka ƙare, abun da akwa takka ya za a yi ka zama kamar irin Dauda Lawal, saboda shi ai shahi zane ne.
Kamar ya tafi?
To abin da ya sa ni ce ma shahi zane ne, ina ma gaba ɗai jihar Zamfara gaba ɗanta babu wani ɗan siyasa wanda ya kai abun da Dr. Dauda Lawal ya kai. Kan abun nan da ya kai ba wai lokacin siyasa ya yi shi ba, shi tun kafin ya shiga siyasa, saboda siyasa ai kaga shi sanyo shi an kai da ƙarfi, don shi ya yi buƙatar ya ci gaba da kasuwanci ne tun farko, amma tsundumo shi an kai bisa ganin irin ayyukan alhairan da yake gudanarwa. Kadiba irin titin da ya shinhiɗa ma ɗaliban jami'an mu, kadiba irin gida ɗakunan kwana da School of Nursing da tiyata da ya gina musu, har ABU Zaria inda ya ƙare a faculty ne sai da ya gina sabon faculty.
Karatu gaba ɗaya.
Kanna ina faɗi maka masallatai na Juma'a da ya gina, ba muna ta kamar shari'a ba, masallatai na Juma'a da Dr. Dauda Lawal ya gina a kawai cikin garin Gusau ɗaya na Juma'a, masallaci 15. Gaba ɗaya Najeriya Dauda ya gina masallaci 1,014, wai 114. So waɗannan kaɗan kenan. Yana da kamfanona waɗanda ya ƙirƙiro su ba don komi ba, saboda a'a, ya za a yi a rage ma matasa raɗaɗin talauci, ya za a yi a samar musu hanyoyin da za su dogara da kansu, saboda a jaye ma bangar siyasa, a jaye kowa ya samu abun da zai dogaro ga kai ne. So duk wanda zai iya yin haka, kamar in za ka tuna, ai waga wa'azi ne cikin waƙa Abubakar Ladan Zaria, in za ka tuna, da yana bayanin mutumin kirki, ya ce shi ne wanda ke zai zurfafa hannunsa, ya ce a cikin ramin aljihunsa, ya ce ya hitar da kuɗi mai tsoka, ya ce maƙudai don aikin talaka, ya ce in yayi wannan ba mai kinsa, ya ce da faɗa ma zabura kai himma. To haka Dauda kai shi da an faɗi wai zabura ya kai himma yayi. Yau da ka ce ma Dauda ga abu, in dai wanda ya ci gaban jihar Zamfara ne, wallahi tallahi ina faɗi ma, to abun nan take yanke za ka ga cikin yadda Ubangiji an yi shi. So waɗannan kaɗan kenan ni faɗi ma makabartu da ya yi a cikin garin Gusau da tallafi.
Daga cikin
Ba mu zakka ai an sa haƙƙin Allah ce, amma ai akwai waɗanda ba su hitarwa, ko kuma su hitar sai ka kai ma wanga matar wanga mai kuɗi, shi ma in ya tashi sai ya aiko wa matarka.
Tun da muke tarihin jihar Zamfara, ga Baba Ruwan Ɗoro muka fara jin ana zakkar 50,000, har muna mamaki. Sai bayyana Dauda Lawal Dare, har mun ka san ana iya zakka ta mutum guda, kwara guda, naira miliyan 1.
Zakka.
Zakka. Ai ƙarancin zakka ta yi, tunda hawa hawa ne, karanci abinda ƙarancin zakka ta yi mai 100,000, irin waɗanda ba su da mata amma dai gajiyayyu ne, suna da neman taimako, to irin su ne aka ba 100,000. Amma ƙarancin zakka ta kenan, amma har sama ga miliyan yana bayarwa.
Mutum ɗaya.
So ina so ka auna a gani, waɗanga ayyuka kaɗan ne na tsakaro.
Da tunda ba
Tunda ba buɗe su zo duk mun kai ba, amma 'yan waɗannan ayyuka da ka gani, wagga gwamnati da muke ciki, hatta shekarar ga biyu da muke ciki, ba ta yi ayyukan da na yi tasirin waɗannan ba.
Wanda shi ya yi.
Waɗanda shi ya yi da ƙashin kai ne. To ya kake tunanin irin wannan idan an ba shi akalar jagorancin jihar Zamfara, wanda ke iya hitar da dukiyarsa, ba ko aikin gwamnati ya ba irin wanga da aka sata, aiki ne na banki, aiki da kasuwanci su ne ya riƙe, Ubangiji ya ɗaukaka shi. Ka taɓa ni tun da nake, ka taɓa ganin wanda EFCC an ka ce ya yi sata, EFCC an komo an biya shi tara da ƙarshe? Sai Dr. Dauda Lawal. To kowannen kwalitin ɗaya ya isa mu gane cewa in dai har hukuma ta cin hanci da rashawa ta ƙasa, wasu na iya zuwa da ɗaya su ƙulla ma makirci, su ce ga kaza da kaza da an kai, ta yi binciken daddaki, ta tura ka kotu, har a kai Supreme Court, har kuma a ci su tara, kuma kotu ta wanke ka. To kai ka san cewa wannan mutumin mutumin arziki ne, kuma mutum ne mai kwatanta adalci, kuma muna mai kyakkyawan zato fiye da duk wani ɗan takara da aka gare mu a cikin jihar Zamfara.
Tambayar mu ta ƙarshe, akwai wata turka-turka da ta kace mai tsakanin majalisar dokoki da mataimakin gwamna. Suna zargin ya zo ya shirya taron gangami a lokacin da ya kamata a ce ana jumamin kashe al'ummar ƙasar Faru, wanda sun gayyata mai, sun aika mai takardar gayyata, wadda masu bibiyar al'amurra suna ganin wani mataki ne ake ɗauka na yunƙurin tsige shi daga kujerar shi. Kai kana goyon bayan tsige Mahadi Aliyu Gusau idan har wannan zargin da ake
Ba PDP ne kai ba, amma kowace jam'iyya ne kai, ni duk inda gaskiya take ita ne ka bi. Wato maganar wai ma su gayyaci Mahadi bata ko taso ba, saboda ina faɗi maka, majalisar
ai kuma shi mataimakin gwamnati.
Ai ina so in kai ka ne. Ai wato duk Mahadi ya je majalisa, kunyar duniya sai sun ji ta, saboda ai ba komi ba ne, adawar siyasa ce. Na yadda an yi rasuwa, kuma ya ci cewa ɗan jihar Zamfara ko ba ƙaramar hukumar ka bace, abu ne wanda ya shahi ka, ya shahi jihar ka, dole ne ka ji ciwo. Kanna ya faɗi, kai kaga exchange of words ɗin da suka yi da shi da kwamishinan 'yan sanda, ya ce shi ba shi ya gaji ba, amma ba zai hana ma kowane ɗan jam'iyya dama ba. Zaɓe ne aka iya koma sabon shugaban jagoran jam'iyyar PDP. Har yanzu a ce ba wai dan an taro shi za a mai da abun siyasa, ai kaga abun bai ko kawo kallo ba. Saboda idan muka yi la'akari da wannan, shin lokacin da an kai rasuwan nan a ƙasar Maradun fa an kai ta, na garin mai girma gwamna yana ina? Yana Abuja wajen neman ya za a yi ya shiga jam'iyyar PDP, ya za a yi APC kai, ya za a yi a ansha jagoranci daga hannun Abdulaziz Yari. To in ka auna da shi da shi wahilahi, aini a tunani na inda majalisa ce ta gaskiya, ba wai 'yan biyari ma ka sha kiɗa ba, da gwamna ya kamata su fara kira. Saboda ka tuna abin da ya faru lokacin baya, lokacin da Buhari hau tenuwa ta farko 2015 ko? Ai da aka zo wurin primary election ranar, akwai abun da ya faru, kasuwar Kwari ce ta ƙone. Kwankwaso yana cikin gilashin nan na Eagle Square ya samu wannan sanarwa, ya tashi ya ba Eagle Square, kuma ka san nan aka iya ma magudin komi a sai, amma ya hankura da wannan. Kana gani ajirar Muhammadu Buhari ba da kaɗan ya kada shi ba ƙuri'a wannan lokaci, amma ya Tashi daren nan lokacin ya hau jirgi ya koma Kano, ya ƙyale siyasar saboda ɗai kishin al'umma dai. Amma kai shugaban ƙasa fa ya ka nema, kai da a gwamna, a ce an kashe ɗimbin al'umma irin haka nan. To mun ji, mun ji. To ka aiko da takardar jaje da Abuja, ce ta ma baka zo ba, ka yadda da ka ba siyasa muhimmanci bisa ga cigaban jihar ka ko? To mi da ko takarda baka aiko ba kana. Amma in ka diba, na kalli bidiyon, na ga abun da Mahadi ya ce, sai da yamma mutanen ƙasar Maradun jaje, kuma ya faɗi cewa idan mai martaba sarkin Maradun ya ba shi dama ya zo, zai zo domin ya yi jaje. Ya ce haka nan don ɗai taka tsantsa, don yi biɗa suka yi ya za a yi ko da ƙarfi ko da yaji su tumɓuke shi. Kuma ba komi aka yi ma ba, ina faɗi ma, bita da ƙulli ita ce aka yi ma Central Zone, saboda an san komi na iya faruwa, saboda shari'a ya makanna ya ce ita wagga shari'a da ita jam'iyyar PDP ta shigar, ai ba a taɓa irin ta ba a Najeriya. So don haka kaga ba a san me take iya haifarwa ba. So kanna suna so su ga ya za a yi sai sun raba shi da kujerar nan. Idan suka raba shi da kujerar nan, a'a, ba komai ba ne, a'a, wannan abun ne na wanda sun ka daɗe suna kullawa na cewa idan suna raye, to wanda a Gusau, Maru, Bungudu, Tsafe bai taɓa zama gwamna. Ni a tawa fahimta.
To, masu kallon mu, anan za mu ja akalar wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Nafi'u Garba Yandi Olofa a kan wannan dambalawar siyasa ta jihar Zamfara da kuma wasu maganganu na hikima waɗanda ya baje mana kolin su a wannan shirin domin ilmantar da al'umma da kuma fahimtar inda alƙiblar ta dosa. Honorable, muna godiya. Kuma idan maganganunka sun jawo martani, kila mu sake baka goron gayyata, ba mu san abin da zai biyo baya.
To, alhamdulillah.
A madadin ni kaina da kuma abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, ni nake ce muku ma'asala.